Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku rikicin jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano ya kara fito fili bayan korar dan majalisar Kiru da Bebeji, Honorable Abdulmumini Jibrin. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kayan ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban ɓangaren jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Senator Jibrin Doguwa, ya yi watsi da sanarwar korar Honorable Abdulmumini Jibrin Kofa daga jam'iyyar. Doguwa ya bayyana cewa wannan mataki na korar Ƙofa daga NNPP ya saɓawa doka, saboda haka ba sahihi ba ne. Shugaban sagin NNPP a Kano ya bayyana hakan ne a wata hira da jaridan Punch a ranar Asabar 6 ga watan Satumban 2025. Kalaman Doguwa na zuwa ne jim kaɗan bayan ɓangaren da ke biyayya ga tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya sanar da fatattaki Jibrin daga jam'iyyar NNPP. Shugaban ɓangaren Kwankwasiya Hashim Dungurawa ya zargi Jibrin, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kiru da Bebeji, da cin amanar jam'iyyar da kuma kin biyan kuɗin hakkokin jam'iyyar. Sai dai da yake martani kan lamarin, shugaban tsagin NNPP reshen jihar Kano Jibrin Doguwa ya ce wannan hukunci bai inganta ba. "Ni ne halastaccen shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano. An yanke wannan hukuncin ne ba tare da sanin mu ba, don haka ba shi da wani amfani, bai halasta ba, in ji shi. Ya kuma kare kalaman da ɗan majalisar ya yi a hiransa da Channel TV wacce ya janyo cece kuce, inda ya ce ba a taɓa saɓawa muradin jam'iyyar NNPP ba. "Abinda Ƙofa ya faɗa ba adawa da jam'iyya ba ne. Kowane ɗan siyasa yana da yancin canja jam'iyya. Shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taɓa canja jam'iyya kafin ya kai matsayin da yake a yanzu, in ji Doguwa. Ya zargi Dungurawa da yin abin da ya wuce huruminsa tare da yin barazanar ɗaukar matakan kotu idan aka ci gaba da korar manyan jigajigan jam'iyyar NNPP. "Idan Dungurawa bai daina wannan aikin nasa ba da ya saba doka, za mu haɗu a kotu, in ji shi. Honorable Jibrin Kofa ya bar jam'iyyar NNPP a shekarar 2022 tare da komawa jam'iyyar NNPP ƙarƙashin inuwar Kwankwasiya, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.